Ɗan uwana, saurin me kake za ka wuce? Ka tsaya ka saurari wannan sirrin. Na tabbata daga yau, daga yanzu, in dai rayuwarka a duniyan nan dai da muke ciki kana da matsalar kuɗi, in dai ka saurari wannan sirrin, to daga wannan lokacin in ka ga ka zauna ba ka da kuɗi, kai ka ga dama. In ka ga ka kasa sayan wannan filin na kusa da kai wanda kake yawan wucewa kuma ya burge ka, to kai ka so. In ka ga ka kasa mallakar mota, kai ka so. In ka ga ka kasa mallakar gida naka na kanka, kai ka so. Eh, in dai ka kalli wannan fa'idar daga farko har ƙarshe kuma ka fahimci bayanin da muka yi, to in dai ka gan ka ka zauna a cikin yunwar rashin kuɗi, to wannan kai ka ga dama. Akwai mutanenmu da suke barin ƙasashensu su tafi wasu ƙasashe neman kuɗi, suna so su dawo gida, su zo su yi azumi a gida, su yi sallah a gida, su ci su sha, su taimaki 'yan uwa da abokan arzika, to ga dama ta samu. Akwai mutanen da suke so su yi kasuwancin sallah, eh, guguwan nan ta kasuwar sallah suna so su yi amma ba su da jari, ga dama ta samu. Akwai wanda suke gidan haya suna so su mallaki gidaje nasu na kansu, to ga dama ta samu. Wannan sirri za ka iya yi, za ku iya yi, kai za ka iya yi, eh, za ki iya yi. Eh, wannan sirri ne wanda kowa, maza da mata, kowa zai iya yin wannan asirin. Sannan wannan sirri ba ruwan shi ko akwai jifa a jikinka, in dai ka yi shi yadda muka yi bayani, to garanti ne zai tashi, tabbas ne, wajibi ne, ƙada'an ne, sadidan ne. Eh, in dai ka yi shi yadda ka ji mun yi bayani, garanti ne za ka samu ijaba, za ka samu biyan buƙata. Eh, in duk duniya jifanka suke yi, in kai ka fi kowa talauci da yin hannun, me ake cewa, hannun riga da arziki, ka daure ka aikata wannan. Kafin nan sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To wannan sirri ne wanda za ka yi, wanda za ka mallaki kuɗi miliyan 30, ko naira kake so, ko saifa kake so, ko dala, miliyan 30 dai za ka mallaka da wannan sirri. Yadda ake yin shi shine za ka samu akwatu ta ƙarfe irin adaka, wasu su ce adaka, wasu su ce akwatin ƙarfe, ko kuma irin wannan akwatin wacce ake zuba kayan lefe ciki. Yauwa, ko irin ta ka samu, yauwa, sai ka je ka samu kaucin gora, kaucin mangwaro, kaucin zaitun, sai ka zo ka cakuɗa su, sai ka zuba ciki. Sai ka zo da turarenka na bukur Maimunatu ɗan ƙasar Saudiyya, sai ka zo ka zuba ciki. Eh, yauwa, sai ka maida ka rufe, sai ka dawo gefe, ka sa ɗaki mai duhu, sai ka fito waje, sai ka dawo gefe, sai ka fara lazuminka na bismillah, ismul azam ne. Bismillah, sai ka fara inna ma amru iza arada shay'an an yaqula kun fayakun, inna ma amru iza arada shay'an an yaqula kun fayakun. Za ka yi shi ƙafa 124,000, sai ka buɗe akwatin, za ka samu buƙatar ka nan take.
Alamar subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.